Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
A yau mun zo muku da littafin fasihiya kuma hazikar marubuciyar nan mai suna Saliha Abubakar Abdullahi Zaria a cikin littafin nata mai suna Turan Gini Ran Zane. Na tabbata za ku ji daɗin wannan littafi, domin kuwa littafi ne da ɗaɗɗe mai ɗimbin tarihi wanda aka rubuta shi tun a shekarar 2002, yanzu shekara 20 kenan. Ku biyo mu don jin me wannan baiwar Allah ta wallafa a cikin wannan littafi mai suna Turan Gini Ran Zane. Farawa tun daga harabar makarantar har zuwa cikin ɗakin taro na makarantar kwana ta 'yan mata, wato GGC Zaria, cike ke da baƙin da aka gayyata domin bikin yaye ɗalibai na wannan shekarar. Hukumar makarantar sun ƙididdige cewa rabansu da samun halartar jama'a, iyaye da manyan baƙi maza da mata haka sun daɗe, don haka cike suke da farin ciki a wannan rana. Ɗaliban da za su fita a wannan ƙarni, kowa ka gani ta ci kwalliya daidai yadda ya kamata cikin gogaggen uniform ɗinsu, riga da wando da hijab, kowancensu a can a can, zuciya cike da farin ciki da burin ci gaba da neman ilimi mai amfani. A matsayina na head girl, wato shugaban ɗalibai mata, da kuma kasancewa ta ina ɗaya daga cikin masu fita, ya zama wannan ya kira ni can, wancan malamin ya kira ni nan, domin a samu mu kammala sauran shirye-shiryen abubuwan da za a gabatar. "Sa'adatu, Sa'adatu, ke Sa'a Abubakar!" Cikin zafi na ji muryar ƙawata kuma classmate ita Saratu Abubakar na kwala mini kira. Na yi saurin waigen bayana, na ganta tana tafe tana dariya har ta iso inda nake tsaye. Na kalle ta sama da ƙasa na ce, "Lafiya kike min irin wannan kiran mafarauta, Sarai?" Ta ce, "Albishirinki, motar su mama na gani, dukkansu sun taho graduation ɗinmu." Ban bari ta gama zancen ba, na yi tsalle cikin murna, na yi waje a guje tarbo iyayenmu da suka yi mana zuwan bazata. Mota Pijo ce station wagon ɗauke da mama da ƙannena Jibril, Abdulkarim da Abdulkadir da Zailani, sai kuma kishiyar mamanmu ɗauke da ƙanwar mu jaririya yar kimanin wata 2 mai suna Fa'iza. Na karɓe ta na caɓa sama ina yi mata wasa tana wangala baki. Mama da muke kira Maman Abdul ta ce, "Kai kai, miƙo min ita, bata isa a fara yi mata irin wannan wasan ba, jikinta bai yi ƙwari ba." Na ce, "Na ga ta yi ƙiba ne bulbul abinta. Sannunku da zuwa, tun ɗazu muke ta zara ido ni da Sarai." Na yi dariya na ce, "Allah ya yi musu gyaɗan dogo, ya nufe su da zuwa. Wallahi idan har ba su zo mana yau ba, ba ni ba ƙara zuwa gidansu nima." Maman Abdul ta ce, "Su ma ba su gayyatar kowa, kowa ya yi zamansa mana." Anta Amarya ta rama mini ta ce, "Na dai gane Maman Abdul kare su kawai kike yi, idan za a bi gaskiyar magana kuwa su ne ba su iya zama sai da ita, musamman yanzu da suka ga ta gama makaranta, can za su ce ta je ta tare musu." Na ji daɗin yadda anti ta yi mini. Na ce, "Anti, wannan karan babu mai ɗauke miki ne, kuma muna nan tare, barni da su kawai." Saboda tsabar murnar ganin iyayena na manta shaf Sarai na kusa da ni, sai da mama ta kalle ta ta ce, "Kin ji fa Saratu, ke kin yadda?" Sarai ta yi dariya ta ce, "Rabu da ita mama, sa'a kurin tsiya ne da ita." Na harare ta, na kai mata bugu da hannu ɗaya, kasancewar ina riƙe da Fa'iza. Mama ta kaɗa kai ta ce, "Mu ku kai mu inda su Hajiya ke zaune mu zauna ko?" Sarai ta sa hannu ta karɓi Fa'iza, muka wuce gaba suna bin mu har wajen mahaifiyarsu. Hajiya Jummai suna zaune da ‘yarsu Sarai ɗin Nasara. Duk sun gaggaisa kasancewar sun san juna a dalilin mu. Gashi duk ana zaune a gari ɗaya, wato Kaduna. Ba daɗe ba na ga shigowar babana Alhaji Abubakar Sadiq. Cikin sauri muka isa wajensa ni da Sarai, muka durƙusa domin gaishe sa, muka fita waje. An ɗauki wasu 'yan mintoci kafin kammaluwan manyan baƙi. Daga bisani duk wanda aka gayyata ya zo. Duk uban ƙwarai ya halatto ganewa idonsa abin da ɗiyarsa ta yi a cikin shekaru 6n da muka yi muna karatu. Mun sha jawabai masu dama masu kuma mahimmanci da ma'ana. Maganar babban bako mai jawabi da aka gayyato, wato kwamishinan ilimi na jihar Kaduna, shine mafi ƙayatar da kowa, domin kiraye da kakkausan murya akan iyaye masu dankwafa 'ya'yansu mata wajen neman ilimi. Duk da cewa zamani ya canza, kuma tun fil azal ma addini bai bambance neman ilimi tsakanin mace da namiji ba. An ba kowannensu damar neman ilimin zamani da na lahira.
Bayan wannan ya yi nuni da cewa ilimin mace gagarumin karuwa ce ga al'umma da duniyar ita kanta, domin kuwa duk wanda ya ilmantar da mace ya ilmantar da duniya ce baki ɗaya. Saboda mace ita ce haihuwa, ita ce reno, duk yawancin tarbiyyar 'ya'ya hannunta yake. Idan namiji na da kashi 20 ne cikin 100, uwa take kwashe sauran kashi 80 ɗin, domin ita ke zaune da yaro, ita ke tare da shi dare da rana, ita ke koyar da shi dukkan abin da ya dace da waɗanda ba su dace ba. Idan aka yi sa'a da uwa mai ilimi, za ka ga abin ya sha bamban da na jahilar uwa. Ko da kuwa a ce ilimin firamare ne kawai ta yi. So da dama uwa mai ilimi tana fara koyar da yaranta karatu, wato na addini ko na boko, tun kafin a kai ga sanya yaron a makaranta. Idan lokacin shigarsa makaranta ne ya yi, komai sai ya zo masa cikin sauƙi. Idan kuma yaro na zuwa makarantar ne, akwai gagarumin gudunmuwar da uwa kan bayar ta fannin koyar da su darussan da bai gane ba, da ma ƙara fahimtar da shi waɗanda bai kai gare su ba. Da haka akan samu haziƙan yara. Don haka ya yi kira ga iyaye maza da mata su daina tauye yaransu suna danne musu haƙƙi wajen neman ilimi. Alalun kowa ya san yanzu bai zuwa ko ina sai da ingantaccen ilimin nan. Aka ɗauki tafi rap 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 domin jin daɗin jawabinsa. An yi sauran jawabai masu dama, da ƙarshe ni ma an bani dama na yi takaitaccen jawabi a matsayin da nake da shi na head girl. Daga nan sai kiran sunayen ɗalibai waɗanda suka nuna ƙwazo da bajinta. Mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris ne babban bako na musamman wanda zai mika kyaututtukan to the deserving student. Duk da cewa mun saba hulɗa da mutane saboda yawan shiga gasar wasa ƙwaƙwalwa da muhawarori da muke yi tsakaninmu da wasu makarantun, sai daga bana yanke ya faɗi da na ji an kira sunana karɓar kyautar da na samu a darasin Turanci da Hausa. Da ƙyar na iya hawa kan dandamalin da mai girman ke tsaye da sauran manyan baƙi domin amshi kyautata. Kafin in koma in zauna, an sake kiran sunana domin karɓan kyautar kwamishinan ilimi don na cinye darasin education. Jikina na rawa na sake karɓan wannan kyauta. Ba nan abin ya ƙare ba, sunana na ji an sake kira domin amsar kyautar yarinyar da tafi kowa hankali a makaranta, best behaved student of the year. Wannan karan cikin hawaye na iso, muka yi hannu da mai martaba. Flash ɗin kyamara ta ko'ina suka rinka haska mini fuska. Daɗi ya sa baba ya miƙe tsaye, shi ma ya isko ni nan. Ya riƙe hannuna ya ɗaga sama, masu tafi na yi, masu faɗin Allahu Akbar su ma suna yi. Bayan kyaututtukan makaranta da muka samu, ni da Sarai, domin ita ma ba baya ba wajen harkar lissafi da science, mun samu wasu kyaututtuka da kuɗaɗe daga manyan baƙi. Commissioner of Education kuwa nan take ce ma'aikatarsa ta ɗauki nauyin biyan kuɗin duk makarantar da muke so mu ci gaba da karatunmu har mu gama. Kafin kowa ya watse, mun taru mu da iyayenmu muna ƙara yi wa juna murna da barkar kammala karatunmu lafiya. Mahaifiyar su Sarai ta ƙara ba mu tausayi da sa mu ƙwalla, inda ta ce inda baban Saratu na nan, Allah kaɗai san alfaharin da zai yi da ita. Su mama suke bata magana da cewa ke ma abin alfahari ne gare ki. Allah bai nufi mahaifinta da ganin wannan lokaci ba sai ke, don haka ki gode wa Allah, ki ci gaba da yi musu addu'a da sa albarka a rayuwarsu. Su kuma da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, ya yi musu rahama. Daga ƙarshe dai mun je hostel mun kwaso 'yan komatsanmu da za mu iya ɗauka, wasu kuma mun bar wa juniors ɗinmu. Motar da baba ke ja ita ma 504 ce, don haka can mama ta koma da sauran yara, mu kuma ni da anti da su Sarai muka shige station wagon muka kama hanyar Kaduna. Mun yi sallama da makarantar secondary kenan, kai tsaye aka wuce anguwar Ma'azu kai su Sarai gida. Nan muka yi sallama da alkawarin sake haɗuwa da yamman wannan rana dalilin lifayar da anti ta shirya mini. Fati sosai aka shirya mini na musamman domin taya ni murna da ƙara ƙarfafa mini gwiwa. Wannan aikin antina kenan, domin mama na matuƙar jin kunyata a matsayina na 'yar fari wajen uwa da uba. Sanye nake cikin wani shara-sharan yadi mai ruwan baki da ƙyallin ruwan gold a jikinsa. Daga nesa sai ka ce lace, domin yadda ake tsara flowers ɗin material ɗin. Skirt da riga anti ta ɗinka mini mai sunan Stella, kasancewar ta san dama yawancin ɗinkunan da nake so kenan. Gashi kuma ta iya ɗinkin sosai, ta gwanance domin sana'ar ta kenan. Ban samu zuwa gyara shi ba saboda ƙurarren lokaci aka shirya abin. Anti kuma ta dage dole wannan ranar za a yi ba fashi. Wata makwabciyarmu 'yar ƙabilar Ibra na samu cikin ƙanƙanin lokaci ta yarfa mini kitso weaving, wanda duk aka bi shi da duwatsun bead don ƙara ƙawata gashin. Na kafe ɗan kwalina a gaban goshi. Falon mu ya cika da ƙawayena, Sarai ce jagora, ƙannina, mama da anti, wadda ta matsa sai da baba ya shigo ya sa albarka. Malaminmu da ke koya mana karatun Islamiyya a gida ya buɗe mana taron da addu'a da fatan alkhairi. Bayan mun shafa, Baba da Malam suka sha lemu kawai suka koma falonsa. Muka ci gaba da 'yan ciye-ciyen snacks da lashe-lashe, gudunmuwar Inna Zinatu kenan. Kaset Sarai ta saka mana, muka tashi muka fara taka rawa. Antinmu ma ta shiga cikinmu. Mama ta zauna tana kallo. Cikin murmushi ta kasa daurewa ta ce, "Har da ke Rahama? Kin biye musu ko? Ba ruwana da baban Abdul." Anti ta juya cikin farin ciki ta ce, "Ba abin da zai ce, wannan rana ce ta farin ciki a gare mu duka. Mun yi nisa, ba mai sauran sauraron wani." Mun zage sai tiƙa rawa da bin waƙar tsohon mawaƙin Jimmy Cliff a cikin tsohuwar waƙarsa da yake cewa, "You can get it if you really want, but you must try, try and try, you succeed at last." Wannan magana haka yake, ba shakka ba abin da mutum yake samun sa fa yau. Dole sai ka yi ƙoƙari, matuƙar ƙoƙari, sannan ka cimma nasara, ka samu abin da kake nema. Dija ta shigo cikin falon ta gaida su mama, na balla mata harara, na kau da kaina. Anti ta ce, "Yau fa kun yi laifi Dija, me ya hana ku zuwa wajen biki Sa'a yadda kuka yi alkawari?" Dija ta fara yan kame kame har mijinta Sagir ya shigo, muryarsa da ƙamshin turarensa da yake sawa kawai na ji. Duk da haka kowai ga ban yi ba, balle in san yana tsaye. Har suka gaisa da mutanen gida ban daina abin da nake ba. Anti ce ta sake magana akan rashin cika alkawarinsu. Ya fara ba da haƙuri amma ya ƙi faɗin dalili. Anti ta ce, "Ku amsa laifinku, ku ba Sa'ada haƙuri. Kun ga ta cika ko gaisa da Dija ta ƙi." Zuwa yayi ya kashe rediyon, kowa ya tsaya. Dole aka yi tsit. Na yi tsaki na sake kunnawa amma ba wanda ta ci gaba da rawan. Duk suka bani haushi. Na ce, "Tunda kun gaji, mu yi addu'a kowa ta tafi gida." Ni ma na gaji, na raka Sare har gindin motar da zai mai da ita gida. Na yi mata godiya na koma cikin gida. Ɗakina na wuce kai tsaye na yi zamana. Ya shigo cikin ɗakin, na kalle sa na watsar, ya ƙilƙile da dariya. Ya ce, "Faɗi cutar, barin kashi a ciki fa bai maganin yunwa Sa'adatu." Ya zauna kan kujera yana karkaɗa kiɗin motarsa ya ci gaba. "Idan ni ne ke, kafin in yi zargi sai na tsaya na ji dalili tukun kafin na yanke hukunci." Na ja tsaki na ce, "Ban buƙatar bayanin komai, an yi an gama, ni ma ni da zuwa gidanku har abada." Sagir ya kaɗa kai ya ce, "Kin ɗauki abin da zafi, amma kin san irin aiki na ko?" Ƙwarai, na ga agogo ma sarkin aiki, ko shi ma batir ɗinsa yakan yi sanyi har ya tsaya, sai an canza wani, idan kuma na wani ne sai an wana yakan ci gaba da aiki. Kai ni fa na gane matsayina a wajen ku, Allah dai ya ba mu lafiya. Dija ta shigo ta kalli Sagir ta kalle ni, ta yatsuna baki ta ce, "Ashe nan kake, na ɗauka kana falo wajen Alhaji." Haushi ya kama ni na ce, "Dan Allah kama hannun mijinki ku tafi, dama can waye kira ku da zaki shigo kina wani harare harare?" Tsakanina da Allah da gaske nake magana, ita ma Dija iyakar gaskiyar ta kenan. Ganin haka Sagir ya maida abin wasa, ya ce wa matarsa, "Ke ki ji wannan yar ƙauyen, wai ba ta ƙara zuwa gidanmu hutu, duk da cewa na ba ta haƙuri." Ta ciji labbanta ta ce, "To ki sha zaman ki mana, ƙauyenci ya kashe ki a Kaduna." Na buga cinya na ce, "Don kuna zaman Lagos shine kuke 'yan birni? Me Lagos za ta nuna ma Kaduna in ba yawan tashin hankali ba? To don Allah ma ku dawwama a can." Na tabbatar ya gane cewa bakar maganar da muke sakin wa juna ba wasa bace ta abokan wasa kawai, akwai wani abu. Ni kaina na lura tun shigowar Dija a fusace take, shine take son hucewa a kaina. Ko me ya shalle ni da lalurar su oho. Sun taho mana da kyautuka masu dama, ciki har da wani ɗan ƙaramin radio recorder da complete cassette set na ƙira'ar Sheikh Ahmad Ibrahim Suleiman da Sagir ya yi alkawarin siya mani tun da ya lura ina son ƙira'ar malamin. Ganin wannan cassette da na yi sun gamsar da ni farar ɗaya, fushin da nake yi ya gushe. Na buɗe gidan cassette nazari guda na manna a cikin rediyo na kunna. "Dan Allah dibatta, an ce miki ba ƙauya kina fushi. Baki sa socket ba, da jinin jikinki za ta yi aiki?" Yana magana yana haɗa wayar. Sautin muryar Sheik ɗin ya fito sosai, tamkar yana kusa da mu. Na ji wani irin daɗi. Na kalle sa ina murmushi na ce, "Ka cika wannan alkawarin Sagir. Na gode, Allah ya saka." Yayi ajiyar zuciya ya ce, "Kin sani tun farko ban taɓa yin alkawari ban cika ba. Idan kin ga haka dalili ne ba yadda zan yi." Na ce, "Na yarda, yanzu kam na sauko. Dija, na gode ƙarai." Ta kalle ni a dakale ta ce, "Ni kuma yanzu na hau sai yaya?" Na ce, "Sai ku bar mini ɗaki na in ci gaba da jin karatuna. Ina son tun yau in fara hadda Suratul Mulk zuwa ƙasa." Dija ta ce, "Wai ma." Ta kalli mijinta ta ce, "Kaga ni na yi nan." Na ce, "Allah raka taki gona, mu kwana lafiya." Sagir ya miƙe tsaye har ya kai bakin ƙofa ya tsaya ya ce, "Muna ƙara taya ki murna Sa'adatu. Baba ya gaya mana dukkan ƙoƙarin da kika yi, sai dai na yi mamakin baki kyautar best behave. Ba su san kina da tsiwa ba ne ko?"
Na balla mai wani harara na ce, "Don Allah zo ka amshe, ka ba wadda ta dace. Don Allah ni ku yi gaba, sai da safe." Ya ce, "Allah ba mu alkhairi," ya fita. 12 daidai na kashe kaset ɗin, na yi addu'a, na juya domin in samu bacci, amma ina. Na fara tunanin yadda rayuwa za ta kasance mini a halin yanzu. Ni Sa'adatu haifaffiyar garin Kaduna ce, iyayena duk 'yan Zaria ne usul. Amma aiki ya kawo mahaifina Kaduna tun yana ɗan kimanin shekaru 25. Lokacin samun aikin bai da wuya, lokacin samun aikin bai da wuya a wancan zamanin. Ya auri mahaifiyata ta hanyar mahaifinsa da suke abota da nata mahaifin. Hotonta kawai ya gani, ya yaba da irin kyawun fuska da halittar jikinta da Allah ya yi mata. Ƙarin girman da ya samu ya ƙara ƙaimi, nan da nan aka shirya maganar aure. Duk da cewa mahaifiyata mai suna Bilki primary kawai ta gama. Bayan aurensu ya zamana duk shekara sai an yi wa baba ƙarin girma a ma'aikatarsu saboda ƙwazonsa da gaskiya da riƙon amana. Amma shi sai yana danganta al'amarin da cewa matar ƙwarai da ya samu. Gashi sun fara zamun zuri'a masu albarka. Ni ce ‘yarsu ta fari, sannan ƙannina maza da suke bi mini su uku. Tun daga kan Abdulkadir ɗan autanmu haihuwa ta tsaya ma mama. Mutane da yawa suna cewa ta gado hakan ne wajen mahaifin, don su ma su huɗu ne kacal ya haifa a rayuwarsa ta duniya. Tunda aka haifa masa babban ɗansa namiji, ba a sake haihuwan ɗa namiji ba, sai mata uku a jere. Babban wansu mama, Kawu Umaru, shine mahaifin Sagir, mama ke bi masa. Sannan Inna Halima da ƙaramar su mai ji da ni, Inna Zinatu. Family ɗin su mama gaba ɗayan su farare ne. Har ma in za a yi kwatance da gidansu sai an ce gidan jajaye. Allah cikin ikonsa kuma haka zuri'ar da kowannensu suka haifa da na Kawu Umaru duk sai muka ɗauko kalar jikinsu. Baya ga farin fata da Allah ya yi mana baiwa da shi, mu dirkakku ne, nono tantsan tantsan, masu gindin tasa da halittar jiki tamkar roba. Ƙwayar idona sun yi kama da an zuba ruwan zaiba, suna wailniya idan ina kallon mutum. A makaranta ana kidana da mai idon mage. Hakanan mutane da yawa suna zargin wai shan taba sigari yasa kowanne ka gani a danginmu za ka gani da baƙin leɓe. Ba su san cewa halittar Allah ne kawai ba. Anti Amarya kan ishe ni da faɗin tana balaƙin son irin ƙirar jikinmu. Kai da duk wata halitta da Allah ya yi mana. Fuskar mu 'yar faffaɗa ce mai ɗauke da madaidaicin hanci, wanda bai cika tsawo sosai ba, bai da kuma faɗi. Nakan ce, "Anti, Allah ya sa ki haifan mini ƙanni su yi kama da ni, idan kuma mace ce ta yi tsiwa irin kifa." Kamar da wasa baba ya auro Anti Rahama, wadda ita ma iyayenta na nan Tudun Nufawa ne. Tun kafin ta zo mama ta ja kunnuwan mu cewan kar mu fara mu raina ta, matar ubanmu ce. Don haka mu girmama ta yadda ya kamata, mu kuma ƙaunaci duk abin da ta haifa. Ko ba komai ubanmu ɗaya, ƙanninmu ne. Mu za mu koyar da su abin da ya dace da wanda bai dace ba. Saboda kyakkyawar tarbiyyar da aka koya mana, haka muke tafiyar da abin da mahaifiyarmu ta ce, wanda ya sa baba ya ji daɗi ƙwarai da gaske. Anti ma ta zama 'yar halas domin ta kama mu ta riƙe mu hannu bibiyu tsakani ga Allah, tamkar ita ta haife mu, ba cuta ba cutarwa. Yadda da ta haifa ta farko watan ta 8 ta rasu saboda rashin lafiya. Ta sake haihuwar Fa'iza, lafiyayyen yarinya, ta fito karamar mu ɗaya, tamkar mama ta durƙusa ta haife ta. Ina ji da ita ƙwarai yadda ni ma anti ke ji da ni. Na juya gefana na dama na kalli rediyon da Sagir ya kawo mini, ya kashe mini ido. A gaskiya na ji daɗin wannan kyautar. Ina yi musu addu'a Allah ya ba su haihuwa har kullum. Tunanina ya koma kan Sagir da matarsa. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin wannan labari. Na gaya muku zai ƙayatar da ku domin littafi ne na mutan da shekara 20 da wallafa shi. Ku biyo mu a na gaba don jin ya za ta kaya.
Kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.